إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna Asabar 7 ga watan Zulka'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1444 daidai, wanda ya zo daidai da 27 ga watan 5 shekara ta 2027 miladiya. A kamar yadda aka saba, yau muke amsa tambayoyi da 'yan uwa suka aiko da shi a bisa tsari na Ƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama akan fahimtar magabata na ƙwarai. Kamar yadda aka saba, ga tambayoyi nan, wasu tambayoyin tun kafin Ramadana, wasu kuma a cikin Ramadana. To za mu fara da su kafin mu zo cikin tambayoyin da aka aiko da su a yanzu. Sannan da Allah masu rubuto tambaya, ina janyo hankalinsu da su dinga yin haƙuri. Wani sai ka ga ya rubuto maka tambaya wai yana son amsa yanzu yanzu yanzu. To idan ban san amsan yanzu yanzu ba, kana so in maka ƙarya ko in rubuta maka mene? Ni ma sai na duba. Akwai tambayar da sai mutum ya je ya yi bincike a kanta, ba haka kawai mutum zai zo ya zauna yana ana tambaya yana ba da amsa ba. Akwai tambayar da baka da bincike akai, dole in aka tambaye ka sai ka bincika. To da Allah a yi haƙuri, masu cewa sai su rubuto tambaya wai yanzu yanzu ake son amsa. To wannan bai dace ba kwata-kwata, ba shi daga cikin ladabi na tambaya. Allah ya sa a gyara, Allah ya sa mu dace. A takarda ta farko mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum malam, tambaya na shine na sha azumi ya kai guda 20, inda na ji ba zan iya ba sai na sha a har ya kai guda 20, kuma na ji an ce kowane ɗaya za a biya 60, shine nake tambaya a kai. Eh, shi yasa kaga saboda irin wa'innan mazhaban Malikiya suka ce kowane ɗaya a biya 60, duk wanda ya karya azumi da gangan kowane guda ɗaya ya yi 60. Kuma wannan yana daga cikin sakaci na iyaye. Ya kamata ana tarbiyyantar da yaro yadda ake tarbiyyantar da shi akan sallah tun yana ƙarami, to haka azumi. Ba sai lokacin da ya zo ya balaga kuma azumin ya hau kansa ba ya yi, in ya ji wahala wai sai ya karya. To wannan yana daga cikin kuskure na tarbiyya. Shi azumi yana wajaba akan wanda yake baligi mai hankali, kamar yadda mun yi karatu akan azumi, mazaunin gida ba matafiyi ba, kuma ya zanto zai iya yin azumi. To ana kaiwa wannan shekarun balaga, to dukkan abubuwan da ake rubuta ma mutum na zunubi da na lada an fara a wannan lokacin. Don haka kaga mai tambayar ma har yana cewa ya ji an ce ana biyan kowane ɗaya 60. To asali mazhabanmu na Malikiya su ne suka sa wannan saboda saddu zari'a, suka yi ainihin kiyasin shi da kafara, cewa wanda ya ainihin kusanci iyalinsa da yini na Ramadana aka ce ya biya azumi 60 ya yi kafara. To sai suka yi ilhakin wannan matsala ɗin, suka ce wanda ya karya azumi da gangan kowane guda ɗaya 60, amma alal haƙiƙa guda ɗaya mutum zai biya. Shine fatawar da tafi inganci, mutum guda ɗaya zai biya, sai dai kuma sai ya yi ta istighfari har ya bar duniya. Domin wanda ya karya azumi da gangan, hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da shi, an nuna mashi gidan wuta, ya ga wasu mutane ana musu wata irin azaba ta musamman. Ya tambaya ya ce, ya Jibrilu, wa'innan mutanen fa? Sai mala'ika Jibril ya ce, wa'innan mutanen su ne wanda suke shan ruwa kafin rana ta faɗi, suke karya azumi kenan. Kaga kenan kai tsaye kenan wanda yake karya azumi akwai wata azaba ta musamman da Allah maɗaukin sarki ya tanada masa, sai dai idan ya tuba. Don haka a kula, azumi yana daga cikin rukunin addinin Musulunci, rukuni wanda ba a wasa da shi. Don haka tun yaro yana ƙarami ya kamata a dinga koya mishi yanda ake koya mishi sallah, to haka ya kamata a koya mishi azumi, saboda in ya girma ya gane cewa lallai Wannan yunwan da ya ji da wannan kishin, dama abin da ake so mutum ya ji kenan, saboda wasu hikimomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya, wanda a karatunmu da muka yi na azumi mun lissafo daga cikin hikimar azumi shine ka ji yunwa, ka ji kishi, ka gane cewa idan kana cin abinci sau biyu ko sau uku, ka gane shi kuma wani a haka yake, ba shi da abincin ma da zai ci. Kai yanzu yini ɗaya ne, in ma an sha ruwa kai kana da wanda zaka ci, ila ma ka yi sahur. To ka gane cewa Allah ya maka ni'ima, ashe Allah ya min ni'ima da nake cin abinci sau biyu ko sau uku. Yanzu wanda bai da abinci haka yake rayuwa kenan. Kamar yadda na ji yunwa na ji kishi a azumin nan, haka shi kuma ko yaushe yake. Yana daga cikin hikimomi na azumi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Don haka haramun ne mutum ya karya azumi, ya tuba zuwa ga Allah maɗaukin sarki, ya nemi gafaran Allah maɗaukin sarki. Kaga in muka bi mazhaban Malikiya ma, kowane ɗaya sai an mushi azumi 60. Kowane ɗaya sai mutum ya yi 60 in ya karya azumi da gangan. Tambaya ta biyu ya ce ina da ‘yan uwa ba ma magana da su, ya matsayin azumi na? Matsayin azumin ka yana nan, Allah bai karɓa ba sai ran da kuka shirya. Hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa duk ranar Alhamis ana tafiya da ayyukan bayi sama. Kowane Alhamis. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake yin azumi ranar Alhamis na nafila? Sai ce ranar ne ake tattara ayyukan bayi ake kai su gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Ayyukan da kai na wannan makon za a kai ma Allah. To Allah Maɗaukakin Sarki sai mala'iku su kawo aikin kowa ana faɗa ma Allah Maɗaukakin Sarki. Amma sai a kawo aikin wasu mutane guda biyu da ba sa magana da juna, wanda suke gaba da juna, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce intazira hazaini hatta yastaliha. Ayyukan wannan ku dakatar da su, ba zan karɓa ba har sai sun yi sulhu a tsakaninsu. Ayyukan su ku aje shi. To kaga kenan ayyukan mutum yana nan a ajiye har sai lokacin da suka yi sulhu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halatta ga dan musulmi ya kaurace ma dan uwansa musulmi sama da kwana 3. Wanda ya fi alkhairi kuma wanda ya fara ma dan uwan shi sallama. Allah ya sa mu dace. Sai tambaya ta uku ya ce ina aiki na ba da magani, ana bani kuɗi, kuma na ji an ce bai da kyau. To shine yake tambaya akai. A'a, wani irin magani? Ba kowane magani ba ne aka ce bai da kyau. Duk maganin da ya haɗu da shirka to haramun ne, bai da kyau. Amma dan kana ba da magani kuma ka tabbatar da abin da kake bayarwa ba wanda suke taka haye ba, bai san magani ba kawai ya kulla magani ya dinga kaiwa kasuwa yana saidawa. Mutane suna siya kuma yana halakar da jama'a, yana halakar da al'umma. Idan ka san maganin tabbas, ka karanci maganin, ka san maganin kuma ka tabbatar da cewa yana magani, in ka ce a baka kuɗi babu laifi. Wannan babu laifi, musamman idan babu shirka a ciki, babu wata bidi'a a ciki, ba za a ce ka yi laifi ba dan ka ba da magani ka ce a baka kuɗi. Wannan ba laifi ba ne insha Allah. Sai takarda ta biyu, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce malam, ni ne nake yawan shawara da mamana saboda babana ya kasance ɗan bidi'a ne, kuma na faɗa mushi, in na faɗa mushi ba ma fahimtar juna da shi saboda ni na kasance ina bin sunna. To malam, na yi laifi ko ban yi ba? Don wallahi na fi gamsuwa da mahaifiyata. Ya ce da ƙarshe ina buƙatan addu'a. A to shi mahaifi shi ma dole kai shawara da shi. Ai mahaifinka ba bidi'a ba, ko da ba musulmi ba ne, akwai haƙƙi a kanka, haƙƙi na shawara da shi, haƙƙi na neman izinin shi akan wani abu, duka yana nan. Inda Allah maɗaukin sarki ya raba ku shine a wurin bauta. Hakanan in yana wasu ayyuka na bidi'a, in ya ce kai wannan aikin bidi'an shine kawai ba za ka mishi da'a ba, amma dukkan ayyuka za ka yi mishi da'a. Shawara babu laifi, in ka nemi shawarar mahaifiya babu laifi. Sannan shi ma ka nemi shawarar shi. Dan yana wani aiki na bidi'a ba a ce ka ƙaurace mishi ba, ka daina magana da shi ko ka daina neman shawarar shi. In kai haka ka yi kuskure kuma. In muka koma cikin Suratul Luqman, ai Allah madaukin sarki ya gaya mana ko wasainal insana Biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Sai ce anishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir. Yace ka gode mun da ni da iyayenka guda biyu. Kaga Allah madaukin sarki bai raba ba. Kuma a nan iyayen ko musulmai ne ko ba musulmai ba ne, ballantana kuma wa'innan ma duka musulmai ne. To sai Allah ya raba, yaushe ne ba za ka yi mishi da'a ba? Shine wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilai. Allah madaukin sarki yake cewa inda a ce za su sanya ka ka aikata wani aiki na shirka ko na saban Allah ko na bidi'a akan abin da baka da ilimi akai, to a nan ne Allah madaukakin sarki ya ce fala tuti'huma. Kaga sai Allah bai ce ka saba musu ba, sai ya ce a'a, a wannan abun ba za ka yi musu da'a ba, amma sauran da'an fa duka yana nan. Da a ce mahaifinka zai ce ka zo kai wani abu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ko Allah madaukakin sarki ya hana wannan abun, to ba za ka yi ba. A nan ne kawai aka baka dama. Amma sai ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, kai zamantakewa da su zamantakewa na duniya da kyakkyawan zamantakewa. Kaga kenan neman shawaran su din yana nan. Shi ma mahaifin naka zaka nemi shawaransa. Kawai idan ya ce ka aikata wani aiki ne wanda ya saba ma addini, ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ne kawai aka ce ka kai masa da'a. Amma dukkan wasu haƙoƙi yana nan akan ka, ko da yana bidi'a, dole wannan haƙoƙin suna nan akan ka. Za ka yi mishi da'a, za ka nemi shawararsa, za ka yi mishi biyayya. Amma a wurin da ya ce kai bidi'ar ne ko kuma ka yi wani abu na shirka, to shine ba za ka yi ba. Kaga sai Allah madaukakin sarki ya tattara ga baki ɗaya ce ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Yace ai da kai da iyayen guda biyu dukkan kuma komanku gare ni take, za ku dawo gare ni kuma zan ba kowa labarin abin da ya aikata. To in muka bibi wannan ayoyin suna nuni akan cewa iyaye in suna wani aiki na barna dole za a yi musu da'a akan aikin barnan ne kawai da suke ko na sabon Allah ba za a yi musu biyayya ba. Amma duka wannan haƙoƙin da musulunci ya ɗora wajibi ne yana nan akan ɗa. Wajibi ne ka nemi shawararsu, wajibi in za ka yi abu ka nemi izininsu, ko da ba musulmi ba ne, ko da yana bidi'a za ka nemi shawaran shi. Amma in ya ce kai bidi'an ne da yake yi sai ka ce a'a, in ya ce kai shirka sai ka ce a'a. A nan kuma sai Allah maɗaukin sarki ya ja layi, shine wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Amma sai ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Kaga gaba sai ce wattabi sabila man anaba ilai, ka dinga bibiyar hanyar wanda suke dawo da al'amarin su zuwa gare ni. Shine malaman tafsiri suka ce ana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga duk lokacin da zaka yi hukunci sai ka duba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, sai ka duba kaga su ya suka yi rayuwa da iyayensu. Ga mutum ya karɓi musulunci yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kuma iyayen shi ba musulmi ba ne, yayi rayuwa da su duka. Shi yasa kuma amfanin sanin tarihi kenan, amfanin sanin tarihin magabata, ka san tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka san tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda duk irin wa'innan abubuwan sun shiga cikin irin shi na wahalhalu, sun musulunta iyayensu ba su musulunta ba. To duk wannan darussa ne ake ɗauka wanda mutum zai yi amfani da shi a rayuwarsa. Don haka babu laifi don ka yi shawara da mahaifinka shi ma, kuma babu laifi don ka nemi izininsa. Don kawai yana bidi'a ba za ka ƙaurace masa ba, sai dai bidi'ar da yake yi ne za ka ƙaurace mawa. Wallahu ta'ala a'lam. Sai mai tambaya ta uku yake ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Ya ce malam, ka yi bayani akan bincike da ake yi wa namiji in an zo neman aure a addini. Shin matar da za a aura ita ma wani irin bincike za a yi mata? To kaga shi namiji, wani karatu ne da muka yi a can baya, mai tambaya yi tambaya a kai. Shi namiji dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ma'auni. Na farko ya ce ya ma'asharar shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Abinda za a fara duba alba'a. In aka ce alba'a shine abin da zai iya ciyar da ita, abin da zai iya tufatar da ita, abin da zai iya neman mata inda za ta zauna, abin da zai iya sai mata sabulu da omo na yau da kullun, al'amuran yau da kullun da za ta yi amfani da shi.
Ba an ce sai ya siya da yawa ba, wanda zai duk sai an duba. Yana da aikin da zai iya bata abinci, so nawa ake cin abinci al'adance, zai iya tufatar da ita, wurin zama fa zai iya kama mata inda za ta zauna in ba shi da gida. To duka wannan abubuwan sai an duba alba'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce manistata'a, sai wanda ya samu wannan ba'a din. Ba'an ya ɗauki ma'ana da yawa, ya zanto yana da lafiya, duka wannan yana daga cikin ba'a. Sannan kuma in namiji ne dama shi ma an ya kuna zadinin wa khuluqin, ya zanto abocin addini da kuma ɗabi'u kyawawa. Shine a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. To ita ma mace ana duba wannan. Ita mace dama ciyar da ita za a yi. To ita mace ba a duba alba'a ɗin nan, tunda ita ciyar da ita za a yi. Sai dai a ɓangaren alba'a ita ma za a duba ita tana da lafiya ko ba ta da lafiya. To a ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wanda kuka yadda da addinin shi da ɗabi'un shi ya zo neman auren ku, to ku aura masa. To kaga ashe akwai duba addininka. Wasu malamai suka ce ma wajibi ne an yahmila, an yakuna hamilan liqadrin min kitabillah, ya kasance ya haddace wasu surori na Alqur'ani. Saboda akwai wani ai sahabi da yana zaune, wata mata ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ya manzo Allah ka aure ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalle ta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawar da kai, ya shiru bai yi magana ba. Sai ta zauna a gefe. Can sai sahabin yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah idan baka da buƙatar ta ni a aura min ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka kawo sadaki. Ya ce wallahi shi bai da komai. Ya ce ka je ka nemo ko da zoben ƙarfe ne. Ya ce wallahi shi bai da komai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka haddace wani abu na Alqur'ani? Ya ce eh ya haddace. Ya ce to ka koya mata abin da ka haddace shine zai zama sadakinta. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa komai yana iya zama sadaki idan iyaye sun amince, ita ma ta amince, zai iya zama sadaki. To shi yasa a ƙarƙashi suka ce ya zanto yana da wani abu na littafin Allah. Dan asali miji shi zai koyar da matarsa, shi zai koya mata addini, shi zai koya mata karatun Alkur'ani, domin hatta iliminta yana ƙarƙashin kulawar shi ne. To don haka shi zai kula da karatunta, shi zai koya mata yadda ake sallah, shi zai koya mata yadda za ta yi sallah, yadda za ta yi azumi, duka shi ne yana ƙarƙashin kulawarsa ne. To don haka ya zanto yana ɗan wani abu da zai iya karantawa na sallah. To yana da ƙarƙashin in kun yadda da addininsa da kuma ɗabi'unsa. Sannan an ya kuna raƙiƙan, ya zanto mai taushin zuciya. Ya zanto mai taushin zuciya. An aka gane mutum yana da zafin zuciya, yana dukan mata, ba a bashi aure. Wanda yake dukan mata ba a bashi aure. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata ta zo neman zaɓi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wanda bai ciyar da matar shi, shi ma ba a bashi aure. Dan haka yi ƙoƙari ka dinga, ka yi ƙoƙari ka fita ka nemo. In mutum ya addu'a ya fita, Allah zai bashi. Mutum wanda baya ciyar da mata ba a bashi aure. Ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ga su manya-manya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ce ya manzon Allah, mutane biyu fa sun zo neman aure na, da Muawiya da Abu Jaham. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, amma Abu Jaham fa huwa darrabun lin nisa, amma kin ga Abu Jaham yana dukan mata, kake aure shi, kake aure shi. Da shi yasa malamai suke cewa wanda aka gane yana dukan mata ba a bashi aure, saboda ya zama wa'azi a gare shi, duk inda ya je a ce a'a mun ji labari kana dukan mata. Shi yasa ake cewa a bincika ai. A bincika kafin a ba da auren. Kaga yana daga cikin ɗabi'a da za a bincika na mutum. Ya ce amma Mu'awiya fa su'uluqul la mala lahu, amma shi Mu'awiya ba shi da dukiya sosai a wannan lokacin, ba zai iya ciyar da ke ba. To kaga kenan wanda ba zai iya ciyar da matar shi ba ma ba za a ba shi aure ba, ba za a ba shi aure ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓa mata ya ce zawwiji Usama, ki auri Usama kawai. To kaga sai malamai suka ɗauko a cikin wannan suka ce ashe wanda yake dukan mata shi ma za a duba ɗabi'unsa, ya zanto raqiqal qalb ko raqiqul qalb, ya zanto mai taushin zuciya, mai haƙuri, mai kai, mai hangen nesa, mai kai zuciya nesa. Ba duk abin da ya kama duka ba, duk abin da aka yi kama duka, kamar an kawo mishi jaka, ba a haka a cikin addinin Musulunci. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Jaham yana dukan mata, karki aure shi. Sannan kuma ya zanto yana da abin da zai ciyar da ita.
To wa'innan ɗabi'un su ake dubawa a namiji. To amma ita mace za a duba addininta, za a duba ɗabi'u. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi a ɓangaren mata ya ce idan za ka yi aure ka duba wane ne babanta, wane ne yayanta, wane ne kaninta, dole za ta zo maka da ɗaya daga ciki, waye kakanta, duka bincika, dole sai ta zo maka da ɗaya daga ciki. Dole in aka haifi ɗa ya samo ɗabi'a daga dangin mahaifiyarsa, dole ne haka ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in za ka yi aure ka duba gidan da za ka yi aure din, dole ko ya zo ta haifo maka irin mahaifinta ko irin wanta ko irin kaninta, dole a samu ɗaya daga ciki. To kaga za a duba ɗabi'u kenan, kuma za a duba addininta. Wannan shine abin da ake duba ɓangaren mata su ma, dole sai an duba ɗabi'unta, an duba kuma addininta. Kamar yadda shi ma za a duba ɗabi'unsa, za a duba addininsa, nashi ya fi yawa ma zai iya ciyar da ita, duka wannan sai an duba. Wallahu ta'ala a'lam. Ce malam, wani irin shirka ne wadda ake yi da yake ɓoyewa, wanda aka ce kamar tafiyan tururuwa akan bakin dutse cikin duhun dare, wanda muna yi ba mu sani ba, watakila ya ce ai mana bayani ne ko ya ce ai mana darasi ne, Allahu a'lam. Amma yana so a yi musu bayani akan ɓoyayyar shirka. Ɓoyayyar shirka tana daga cikin ƙaramar shirka wanda shi ba yana fitar da mutum daga addinin musulunci ba ne. Duka malamai sun lissafo shi a ƙarƙashin riya. Ɓoyayyar shirka shine wurin haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani. Babban misali shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani ne ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yana cewa da ba dan wane ba da na halaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maza hana shi, ya ce a'a, ka ce da ba dan Allah ba sannan wane, summa fulan. Ka ce laulallah summa fulan. Ka ce a'a, da ba dan Allah ya taimake ni ba sannan wane. Idan ka ce wane ne kawai, to ina ka bar Allah Maɗaukakin sarki? To wannan irin wannan shine yake ɓoyuwa ga mutane. Ce wane fa ya taimake ni? Ce a'a, wane ya taimake ni, Allah ya taimake ni sannan wane ma ya taimake ni. Ko kuma Allah ya taimake ni sai na haɗu da wane ya taimaka mun. Amma kar ka ce kai tsaye kawai wane ya taimake ka, ina ka bar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in din da kake karanta so 17 a cikin sallah? To shi yasa irin wannan yake ɓoyuwa ga mutane da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya dinga mai wasu gyara akan irin wannan maganganun da suke yi. Wannan ita ce ake kira ɓoyayyar shirka, wanda yana da kyau mutane su sassan irin wannan abin. Duk abin da zaka faɗa ka sanya Allah maɗaukin sarki a gaba tukunna. Tambaya ta uku yake cewa malam, ya halatta mutum ya nemi tsari kamar na kaifi amma da itatuwa, jijiya, ganye? To idan babu shirka a ciki shikenan. Idan babu shirka a ciki musulunci bai hana ka yi ba. Amma idan akwai shirka a ciki, a ce sai da daddare za ka sha, ko kuma sai ka a daka a turmi, ko kuma in ka sha ba za ka ƙara zama a kujerar da mace ta zauna ba. Kai ka san wannan aljanu ne kawai. Kai ka san aljanu ne. Ai duk wa'innan wanda suke shan maganin wuka da waye, sai a ce to fa duk inda mace ta zauna akan kujera kar ku zauna. Ko kuma gidanka ka a sake ai daka da daddare, ko ka ai shara da daddare. In aka yi wannan ya karye, to kai ka sani kai ma sai ka samu wannan alaman tambaya. Amma idan magani ne kawai aka ce gashi magani ne ka sha, shikenan sai ka sha. Amma aka rataya shi da wani abu, to ka nisance shi kawai ka bar shi. Wallahu ta'ala a'lam. Kaga kenan abun ba an haramta ba ne, sai in ya ratayu da wani shirka. In ya ratayu da wani shirka to ka bar shi kawai ka nisance shi. Wannan an hada da aljanu kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Takarda ta huɗu yake ce assalamu alaikum malam, ga tambaya ta kamar haka. Malam, a cikin suratul Ankabut sura ta 29, Allah mai girma da ɗaukaka ya yi misalin waɗanda suke riƙe ko suke riƙe waɗansu abubuwan bauta koma bayan Allah kamar misalin gizo-gizo ne wanda yake gina gida, kuma Allah ya ce lalle mafi raunin gida shine gidan gizo-gizo. Don Allah malam, ina son a min bayani akan wannan aya suratul Ankabut Sura ta 29 a cikin Alkur'ani kenan, aya ta 41, shine da Allah madaukakin sarki yake cewa masalul ladina takhazu min dunillahi awliya kamasalil ankabuti ittakhazat baita wa inna awhana albuyuti labaitil Ankabut law kanu ya'lamun. Allah madaukakin sarki yake cewa misalin kwatankwacin wa'inda suke riƙe wani koma bayan Allah, mutum dan uwanka irinka, ka je ka zauna a gaban shi wai kana neman ya tsare ka, ko ya baka wani lakani, ko ya maka wani kariya, ko ya duba maka wani abu. Gashi yana numfashi yanda kake numfashi ba, yanda kake bacci haka yake bacci, yanda kake rashin lafiya haka yake rashin lafiya. Inda rashin lafiya za ta kama shi ma za a ce a kai shi wurin likita. In ko za a kai shi wurin likita, ai al'amari ya ɓaci. To kai kuma ka tafi wurin shi ya taimake ka, ya maka abin da kana gani Allah ba zai iya maka ba. To shine Allah maɗaukin sarki ya tattaro su ya ce misalin irin wannan, mathalul ladhina takhazu min dunillahi awliya, kwatankwacin wanda suka riƙe koma bayan Allah, ya zanto suka jibintar da al'amarinsu, duk abin da za a yi ba za su koma zuwa ga Allah ba. To sai ce ka mathalil ankabuti takhazat baita, misalin su kamar misalin giza-giza ne wanda yake gida. Kaga yana daga cikin dabbobin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin Alkur'ani, har suran ma aka sa mata suratul Ankabut. In aka ce Ankabut shine spider, gizo-gizo. Yanzu gizo-gizo idan yayi gida a waje baya kare shi daga rana, baya kare shi daga ruwan sama. To shine Allah yake baka misali dan adam. Ai shi yasa a can ayar gaba sai ya ce wa tilkal amsalu nadribu halin nasi wa ma ya'qiluha illa alalimun. Wannan misalai ne muke buga ma mutane fa, amma fa ba kowa yake hankalta ba sai wanda ya sani. Idan gizo-gizo zai yi gida, gidan ba zai kare shi daga rana ba, kuma kana kallon shi duk abin da yake yi. Sannan in an yi ruwan sama ruwa zai zuba a jikin shi. To misalin wanda zai tafi ya zauna a gaban wani kenan, wai ya duba mai abin da zai faru gobe, ko ya bashi wani kariya, ko ya bashi wata sa'a. Bacin ɗan adam ne irinka, da a ce wani abu zai faru a wurin ma ba zai sani ba. To kaga sai Allah ya kwatanta shi da wa'inda suka yi wannan kaman gidan gizo-gizo suka riƙe. Wannan ba zai iya hana ka abin da Allah ya so ya same ka, bai isa ya tunkuɗe maka ba. Sannan wani amfani da Allah maɗaukin sarki yayi cewa zai same ka bai isa ya hana ba. Duka wa'innan ba zai amfanar da kai ba, ba zai iya cutar da kai ba. Bal in ma ka mutu a haka ya cutar da kai har abada, domin ya riga ya cire maka imaninka. To Allah maɗaukin sarki ya ce wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut. Mafi raunin gida, mafi raunin gida shine gidan gizo-gizo. Amma fa law kanu ya'lamuna, inda sun sani, inda mutane sun sani. To shi yasa kwatankwacin wanda yake riƙen wani yana gani zai iya bashi kariya, ko zai kare shi daga wani sharri, ko zai janyo mishi wani abin alkhairi, to misalin shi misalin gidan gizo-gizo ne. Kaga kuma ai yayi daidai da wancan aya ta suratul hajji da Allah madaukin sarki yake cewa ya ku mutane, Allah ya buga muku misali, ku saurara. Lallai wa'inda suke riƙan wani koma bayan Allah Maɗaukakin sarki, su ɗin inda a ce za su sha wani abin da ƙuda yake hawa kai, ko ya buɗe mangwaro misali, ai ƙuda ya fi hawa kan mangwaro ko yana shan mangwaro sai ƙuda ya zo ya hau kai sai ya tashi sama, ba zai iya kamo ƙudan ya ce ya dawo mai da abin da ya ɗauka ba. Shine Allah maɗaukin sarki ya buga mana misali da ƙuda shi ma, kuma duka akan shirka, dan wannan sunan shi shirka. Allah madaukakin sarki yake cewa ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la. Allah ya ce ku saurara ku ji na buga muku misali. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Lalle wanda kuke zuwa kuke kiran su koma bayan Allah, da a ce dukkan su za ku tattara su ku ce su halitta muku kuda, ba za su iya ba. Sai Allah ya ce to ba ma halitta kudan ba, da a ce kudan wani a cikin su yana cin wani abu ya zo ya ɗauka ya tafi, ba zai iya kamo shi ba. Wa in yaslubuhum az-zubabu shay'an la yastanqizuhu min. In ko haka ne Allah ce da ufa talib wal matlub, da kai da kake zuwa wurin shi da shi din da ake zuwa dukkan ku masu rauni ne, in ji Allah madaukakin sarki. To kaga shi yasa a nan Allah madaukakin sarki ya ce kwatankwacin wanda suka riƙe ko wasu su zanto musu masoya majibinta al'amuransu, su za su dinga kai makukansu koma bayan Allah madaukakin sarki. Wannan fa ana magana akan haƙƙin Allah madaukakin sarki, abin da ɗan adam ba zai iya ba sai Allah, sai ka ɗauka ka kai ma wani. To wannan kai tsaye sunan shi shirka, shirkan ma babba. To Allah maɗaukin sarki ya ce misalin wannan misalin gidan gizo-gizo ne.
Wanda baya kare shi daga iska ko rana ko ruwan sama. Amma Allah maɗaukin sarki ayar gaba sai ya ce wannan fa misali ne muke buga ma mutane, amma ba wanda za su hankaltu su gane sai wanda suke da ilimi suka san illa yin haka ɗin. Wannan ana magana akan masu yin shirka da Allah Maɗaukakin sarki ne. Kuma ita shirka illanta shine in mutum yana yi bai tuba ba, to lallai tabbas Allah Maɗaukakin sarki ba zai yafe masa ba. Amma idan ya tuba kafin mutuwa ta zo masa, to ana sa rai insha Allah Allah Maɗaukakin sarki zai yafe masa. Mai takarda ta gaba yake cewa assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ɗaukaka, ga tambayoyi na kamar haka, ya ƙara mana gabaki ɗaya. Ya ce malam, mutum zai iya sallah a tabarman da wanda ba musulmi ba yake kwanciya a kai? Eh, za ka iya sallah a kai, sai dai in najasa ka gani kiri-kiri haka, amma za ka iya sallah a kai. Ai da Allah maɗaukin sarki ya kira mushirkai najasa, ba ana nufin najasa hissi wacce ake gani ba, a'a, shirkan da suke yi da komai nasu najasa ne. Da Allah maɗaukin sarki ya ce innamal mushrikuna najasun, lallai mushrikai najasa ne, ba ana nufin jikinsu najasa ba ne, a'a, ba haka ake nufi ba. Dan wanda ba musulmi ba ya kwanta akan tabarma babu laifi, zaka iya sallah akai, sai dai in najasa ka gani akan tabarman shine ba za ka yi sallah akai ba. Ba ana nufin wai jikinsu ba ne najasar, a'a, akwai najasa hissi da najasa ma'anawi. Najasa hissi shine najasar da zaka gani ga bayan gida nan ko ga fitsari nan, wannan ita ce hissi. Najasa ma'anawi, najasar da take cikin zuciya ta shirka da haɗa Allah maɗaukin sarki da wani, ita ake magana. Dan mutum ya yi sallah a wannan wurin babu laifi insha Allah, sai dai idan ya ga najasa ne shine ba zai yi sallah a kai ba. Tambaya ta gaba yake cewa malam, me hukuncin wanda yake son mutane, yana son mu'amala da su amma ba sa son yin hudda da shi? Sai ya yi haƙuri. Ai mu'amala dama ba dole ba ne. Akwai haƙoƙi dai da yake haƙƙin musulmi akan musulmi. Kai mushi sallama, in bai da lafiya ka gaishe shi, in yana neman taimako ka taimaka masa. Amma a haɗu a yi hudda a yi mu'amala tare, wannan ba dole ba ne. Idan baya so ya mu'amala da kai shikenan, sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri. Amma sauran haƙoƙi na haƙƙul muslim alal muslim suna nan. In yayi sallama ka amsa, in bai da lafiya ka gaishe shi, in yayi atishawa ya ce alhamdulillah ka ce mai yarhamakallah, in ya rasu ka bi sallan janazan sa. Duka wa'innan haƙoƙin suna nan akan musulmi. Amma yin mu'amala a tare ko ai kasuwanci ko ai wani abu a tare ba dole ba ne, wannan ba dole ba ne. Da haka sai kai haƙuri idan ba a son kai mu'amala da kai din, tunda bai zama wajibi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum malam, tambaya na me hukuncin mai kuɗin da zai cire zakka ya ba mai kuɗi ɗan uwansa, ga talakawa ba zai ba su ba? To mai tambaya, ka tabbatar da haka ɗin? Ka tabbatar da wanda aka bashi ɗin? Ko dai kana ganin kallon ya ake cewa ne, kallon kitse kake marogo ko? Eh, ka gan shi yana hawa babban mota, to ba tashi bace kila, in ba tashi bace ba, ka sani wanda ya bashi zakan ko motan shi ne yake hawa, ko ka gan shi a babban gida, ka sani ko nashi ne, ka bincika. Shi yasa mu dinga ma juna zaton alkhairi. Asali in haka din ne, in ya tabbata haka din ne, kuskure ne, zakkan ba ta yi ba. Wannan jinsin mutane guda takwas da Allah maɗaukin sarki ya lissafo a cikin suratul Tauba su ake ba zakka, su ake ba zakka. Ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa banis sabil. Wa'innan guda takwas ɗin da Allah maɗaukin sarki ya lissafo su ne ake ba zakka. Ya zanto mutum fakiri ne, da su ya fara fuqara. Fakiri shine wanda bai da komai, duk da wasu malaman suna cewa da miskini da fakiri duk ɗaya ne, amma in aka jero su a tare ma'anansu daban-daban. Miskini ya fi fakiri. Shi miskini yana ɗan wani abu kaɗan, amma ya cancanta a bashi zakka. Yana da ƙila abincin da zai ci a yau, babu laifi, sunan shi miskini, za a bashi zakka. Allah madaukakin sarki ya ce fakirai ake ba da miskinai, sannan da masu aiki akan zakkan su ma babu laifi in an ba su a ciki.
Hakanan wanda yake arriqab, wanda yake yana cikin prison, kila ya ci bashi ya kasa biya an kulle shi, babu laifin an yi amfani da zakka aka je aka fito da shi, babu laifi. Hakanan wanda yake kan hanya, wanda yake matafiyi, guzurinsa ya ƙare, babu laifi idan an ɗauka daga zakka an bashi. Hakanan wanda yake jihadi saboda ɗauka kalmar Allah, wanda yake da'awa, gashi nan ya fita daji tunda yanzu ba yaƙi ake yi ba, irin wannan za a bashi zakka. Haka almu'allafatu qulubuhum, wanda zuciyarsu ta ratayu da addinin musulunci, ko kuma don a janyo hankalinsu don su so addinin musulunci, ko don a kare musulunci daga sharrunsu, za a iya ba su zakka. Za a iya ba su zakka, su ne almu'allafatu qulubuhum, za a iya ba su zakka ko don a janyo hankalin shi ya karɓi addinin musulunci, ko kuma don a kare musulmi daga sharrinsa, sai a ba shi zakka. Duk wa'innan jinsi takwas ɗin ya halatta a ba su zakka. Haka algharimin, wanda ake bin shi bashi ya kasa biya, sai a biya masa. To wa'innan su ne jinsi. Amma ka fitar da zakka wai ka ce a gina masallaci, ko ka gina masallaci da kuɗin zakka, bai yi ba. Ba wanda ba masallaci a ciki. Ko ka cire kuɗin zakka wai sai ka gina masallaci, a'a, bai yi ba. In za ka gina masallaci, ka gina masallaci. In za ka gina makaranta, ka gina makaranta, amma ba da kuɗin zakkan da aka ce ka cire ba. Kuɗin zakkan da aka ce ka cire ga mutanen da aka ce ka ba nan wa'innan. In ka canza shi daga wurin wa'innan, malamai suka ce zakka ba ta yi ba, zakka ba ta yi ba. Amma za ga wasu suna yin wannan waye, sai ya cire kuɗi zakka ne, amma sai ya ce bari ya gina masallaci. A'a, bai yi ba. Ka gina masallaci ka kyauta, amma bai yi ba. Ko ya ce bari ya gina makaranta, amma da kuɗin zakka ne da ya cire. A'a, in za ka gina masallaci, ka gina masallaci, amma zakka tana nan. In za ka gina makaranta, ka gina makaranta, amma zakka tana nan, tana nan a kanka. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ma yana tambaya game da abin da ya shafi a azumi ne. Yake cewa assalamu alaikum rahmatullah. Ya ce malam, ina da tambaya kamar haka. Ya ce matana ba ta da lafiya, ba ta iya cin abinci. In ta sha ruwa ba ta iya cin abinci. Haka in ta ci abincin kuma sai amai ya rinjaye ta. To a irin wannan halin za ta iya aje azumi har sai ta samu lafiya? Eh, za ta aje azumi, amma kuma za ta rama, za ta rama azumi. Dama daga cikin wanda aka ce an ba su uzuri na aje azumi shine akwai marasa lafiya. Faman kana minkum maridan aw ala safari, wanda yake halin rashin lafiya. Amma rashin lafiyan ta kasu kashi uku. Akwai rashin lafiya sama sama wanda ba zai hana ka azumi ba, to baka cikin wanda za su ci abinci. Akwai rashin lafiyan da kana rashin lafiya sai aka baka magani, kuma magani sai aka ce ka sha so uku, kuma idan baka sha ba akwai illa, in baka sha ba akwai illa. To kaga wannan rashin lafiyan wajibi zaka aje azumi. Akwai rashin lafiyan da kuma in kai azumin ciwon zai karu ko za a rasa rai, to wannan ma wajibi ka aje azumi. To in mutum ya samu kanshi a na biyu da na uku, to babu laifi, zai iya aje azumi. Idan ya samu lafiya sai ya rama. Shi yasa Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, sai a rama a wasu kwanaki na daban. Wallahu ta'ala a'lam. Sai a wannan tambaya ta gaba, ita ma tana magana ne akan azumi. Yake cewa ya ake ciyarwa idan wanda ciyarwan azumi ya kama shi, ya ake ciyarwa? Ciyarwa shine a ba mutum miskini abinci so ɗaya ya ci, shikenan. Abincin da zai ƙoci shi kawai ya ci so ɗaya, shikenan an ciyar da shi. Wannan shi ne ake nufi da ciyarwa. A sama mutum abinci ya ci so ɗaya, a ba shi abincin da zai ci, an ciyar da shi. Kuma in aka ciyar da mutum ɗaya, azumi ɗaya kenan. Ba wai ana nufin ka bashi abincin safe da na rana da na dare ba, a'a, abincin so ɗaya ake bayarwa. In mutum ya bayar shi kenan, mudannabi guda ɗaya mutum sai ya bayar, shi kenan an ciyar da mai azumi ɗin. In kuma an bashi dafaffe abincin da zai ci ya ƙoshi, shi kenan an ciyar da shi. Wanda malamai ma sun fi ba da shawaran a ba da abinci wanda yake dafaffe ɗin, shi ya fi. Domin in azumin kaɗan ne, in ka ɗauko mudannabi guda ɗaya ka bashi, bashi da yawa. Ba shi da yawa, yanzu kuma ka haɗa shi da wani aiki.
Amma in ka dafa abincin ka bashi zai fi mishi sauƙi, wannan babu laifi. A sai tambaya ta gaba. Mai tambayar yake cewa, assalamu alaikum, ina wa malam fatan alkhairi da sauran musulmi gaba ɗaya. Malam, tambaya na shine ina son a yi mini bayani akan mala'ikun nan biyu, Haruta da Maruta, wa'inda suka koya ma mutane sihiri. To malaman tafsiri sun yi bayanai akan wa'innan mala'iku kamar yadda ya zo a cikin Suratul Baqara, wannan ayar mai tsawo da Allah Maɗaukakin sarki yake ƙaryata aljanu. Aljanu suna gaya ma mutane cewa Annabi Suleiman shine ya koya musu sihiri. Suna koyar da mutane sihiri, sai su ce ai su daga wurin Annabi Suleiman suka koya. Domin Annabi Suleiman, Allah Maɗaukakin sarki ai ya hore mai aljanu da mutane gabaki ɗaya da tsuntsaye da komai, Allah ya hore musu, mutanen gidan Annabi Dawud. To sai aljanu suke fakewa sai su koya ma mutane sihiri, sai su ce ai daga wurin Annabi Suleiman suka koya, shi ya koya musu. To shine sai Allah ya karyata wannan abu, ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Mutane bokaye da aljanu da shaidanu daga cikin mutane sai su dinga bibiyan abin da aka karanta musu aka ce daga wurin Annabi Sulaiman ne. Sai Allah ya barrantar da Annabi Sulaiman, ya ce wa ma kafara Sulaimanu, Annabi Sulaiman fa bai kafurta ba, bai kafurce wa Allah ba. Kenan ba sihiri yayi ba, kuma bai koya ma mutane sihiri ba. Walakin shayatin kafaru, sai dai shaidanu ne daga cikin aljanu su suka kafirce. Yu'allimuna an-nasa sihira, suna koya ma mutane sihiri. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut, da kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa wa'innan mala'ikun guda biyu, Haruta da Maruta, a garin Babila. To ƙarƙashin wannan akwai maganganu, akwai Isra'iliyat, maganganu wanda ba su inganta ba da wasu malaman tafsiri suke akan wa'innan mala'ikun. Abin da ya inganta shine wa'innan mala'ikun suna gaya ma al'ummarsu ne, tabbas Allah ya aiko su, mala'iku ne guda biyu kuma an aiko su wurin mutane. Ya tabbata annahuma malakani minal mala'ika, wasu mala'iku ne guda biyu daga cikin mala'iku, la minal bashari, ba mutane ba ne. Annahuma mursalani min Allah, sannan Allah ya aiko su ne kuma isar da saƙon Allah zuwa ga mutane. Amma kuma ba koya ma mutane sihiri suka yi ba. Lokacin da suka samu mutane sun bi wancan shaiɗanun, shaiɗanu na koya musu sihiri, sai su ce musu daga wurin Annabi Suleiman ne. To su kuma mala'ikun guda biyu da Allah ya aiko suna ƙoƙarin warware ma mutane wannan abun ne. Suna gaya musu cewa abin nan da kuke da kaza da kaza fa sihiri ne, kaza da kaza da kaza in kuka yi shi ne ake kira sihiri. Ba wai sun koya musu sihirin ba ne. Sai su gaya musu abin da kuke ɗin nan kaza da kaza da shaidanu suke sa ku, wannan shi ake kira sihiri. To sai suka ce a ai mala'ikun ne ma suke koya musu sihiri. To kaga in aka faɗi haka, ai wannan ya ci karo da ayar Allah Maɗaukakin sarki cewa su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku wata halitta ce ta Allah Maɗaukakin sarki wanda Allah ya halicce su daga haske, ba sa ci, ba sa sha, ba sa aure, ba maza ba ne, ba mata ba ne, kuma ba sa saba ma Allah in Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su. To kaga haka ayar Alƙur'ani ta tabbatar. Shi yasa Ibnu Kathir yake cewa da yawa daga cikin labarun da aka bayar game da mala'ikun ba daidai ba ne, ba suna koya ma mutane sihiri ba ne, a'a suna nuna ma mutane wannan abubuwan da shaidanu suka koya muku, ku haɗa kaza da kaza da kaza ku yi kaza, wannan abin sihiri ne, kar ku yi. Suna gaya muku ku ɗauko kaza da kaza da kaza ku haɗa ya zama kaza, to wannan abin sihiri ne, shi ake kira sihiri. To ashe ba wai suna koya musu sihiri ba ne, ba gaskiya ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko su ne don su zanto jarabawa ga wa'innan mutanen da suka ruɓi shaiɗanun nan, wanda suke ce musu ai su shaiɗanun sai su ce mun koyo sihirin ne daga Annabi Suleiman. Su kuma wa'innan in sun ji Annabi Suleiman sai su karɓi wannan sihirin daga wurin shaiɗanu sai su dinga yi. Har ma shaiɗanun suna koya musu yanda za su dinga raba mata da mazajensu, yanda za su raba ɗa da uba da makamantan haka.
Amma ai a ƙarshe sai Allah maɗaukin sarki ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Ba su kasance za su iya cutar da wani da wannan sihirin ba sai da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka wa'innan mala'iku ne Allah Maɗaukakin sarki ya aiko a dan su zanto fitina ga al'ummar da suka riƙi shaiɗanun da suke koya musu sihiri, shaiɗanun suna musu ƙarya, suna cewa daga wurin Annabi Sulaiman. To ƙarshe dai malamai suke cewa babu wani hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake nuna cewa wa'innan mala'ikun cewa suna koya ma mutane sihiri ne. A'a, bal suna musu bayani ne cewa abin da suke yi a wurin shaiɗanun nan da abin da shaiɗanu suke koya musu wannan sihiri ne. Da haka a ƙarshe sai Ibnu Kasir ma yake cewa fa nahnu nu'minu bima warada fil Qur'an. Mu za mu imani da abin da aka zo a cikin ya zo a cikin Alqur'ani, ala anna Allah ta'ala arsalahuma, lalle cewa lalle Allah ya aiko wannan mala'ikun, amma ba ya aiko su ba ne su sihiri ko su koya ma mutane sihiri. A'a, suna ma mutane bayanin sihirin ne wa'inda shaidanu suka koya musu, kuma shaidanu suna musu ƙarya suna cewa daga wurin Annabi Sulaiman. Wannan shine wa'innan bayanin wa'innan mala'iku din. Wallahu ta'ala a'lam. Sai wannan yake tambaya yake cewa assalamu alaikum, malam, shin aure farilla ne ko sunna? Shin in mutum ya yi aure, in mutum bai yi aure ba sai Allah ya tambaye shi? To aure malaman fiqihu sun raba shi kashi-kashi. Akwai wanda aure yake zama dole a wurin shi, akwai wanda yake zama sunna a wurin shi, akwai wanda yake zama makaruhi, akwai wanda haramun ne ma shi ya aure, akwai wanda haramun ne ya aure. Haka malamai suka raba shi gwargwadon iya wannan ahkamut taklifi din. Ko dai ya zama haramun ga mutum, ko ya zama wajibi ga mutum, ko ya zama makaruhi, ko ya zama wani ya zama masa halal, wani ma kuma haramun ne ya aure din. In mutum bai yi aure ba Allah maɗaukin sarki ba zai tambaye sa ba, amma sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni, ya ce in mutum yana da abin yin auren ya aure. Da suna kawo hadisin ko ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'ata, sai ce falyatazawwaj. Annabi ya yi umarni sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya samu abin yin aure ya ku taron samari to ya yi aure. Kaga wannan umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai hadisi naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tabattul. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya yanke ya ce shi ba zai yi aure ba. In kai haka za ka yi kama da Yahudawa ko kuma Nasara, su ne suke makansu wannan, su ce wai su ba za su yi aure ba, su bauta kawai za su yi, ba za su yi aure ba. To wannan ba a san haka din, ba a so. Amma idan mutum ya ce shi kenan shi ba zai yi auren ba, ba za a ce ya yi haramun ba, ba za a ce ya yi laifi ba. In zai kare kanshi daga fadawa cikin zinace-zinace da sauran alfasha, shi kenan ba sai ya yi auren ba, sai ya zauna haka. Da yawa daga cikin manya-manyan malamai da ake karanta littattafansu ba su yi aure ba, amma saboda su fahid addini suke ma hidima. In kai ma za ka zauna kai ta rubuta littattafai, to masha Allah, kamar Imamun Nawawi da ya rubuta Riyadus Salihin bai yi aure ba, bai yi aure ba. To akwai malamai da yawa wanda ba su yi aure ba, suna na har wani malami ma Ibn Munda ya rubuta littafi akan ulama'u al-uzzab, malamai na musulunci manya-manya wanda ba su yi aure ba, amma kuma ga aikinsu nan da suka yi ma addinin musulunci. Abin da ya hana su yin aure shine ya ba su uzuri, ya ce suna tsoro saboda rubuce-rubucen da suke ba za su iya ba wa matan da 'ya'yan haƙƙinsu ba, don kada su shiga cikin haƙƙinsu. To sai suka gwammace gwara su yi ma addini hidima, su nisanci aure din, saboda kada shi ma wani haƙƙi ne a kansu kuma. To ba za su iya sauke wannan haƙƙin ba, shi yasa ba su yi auren ba. To amma ba a so mutum ya yanke ce shi ba zai yi aure ba tare da dalili ba. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga za mu tsaya a nan saboda lokaci. Wa'annan ma sauran tambayoyin an ware su ne, ba su da ma'ana sosai. Wallahu ta'ala a'lam. Wanda bai ji tambayan shi ba to sai ya ƙara rubutowa. Wa'annan kuma Allah ya kai mu sati mai zuwa, wanda aka rubuta yau sai mu tashi daga kansu bi iznillah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.